Da kullum na tashar Madina Hausa TV ke gabatar da Kurman Dutse. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Hassana Suleiman Matazu ke farin cikin sake kasancewa da ku a shirin namu. Dama dai an ce shi komai rabo ne, wai auren kaza da muzuru. Domin dai wani ɗan sanda da ya taɓa samun lambar girmamawa sakamakon ƙin karɓar cin hanci ne ya rabauta da addinin Musulunci. Lallai an ajiye ƙwarya a gurbinta. Idan ajali ya yi kira ko babu ciwo aje, za ku ji yadda wani jami'i ya harbi kansa a garin Sokoto, sai ku biyo mu domin jin yadda ta kaya. Wata ƙididdiga a Najeriya ta bayyana cewa yawan masu buƙata ta musamman ya haura mutane miliyan 35 a yanzu haka. A nan jihar Kano kuma, A yau dai jirgin shirin namu da ya lula sai ya sauka a ofishin tsaro, inda za ku ji cewa ɗan sandan da ya samu lambar yabo sakamakon ƙin karɓar cin hanci har na kuɗi naira na gugar wuri dala 200 ya karɓi addinin Musulunci. Mataimakin kwamishinan 'yan sandan Najeriya Daniel Ama, wanda ya shahara da ƙin karɓar cin hanci har na dala 200, ya musulunta a wani biki da aka gudanar a fadar Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu. A yayin taron, wanda ya gudana a ranar Talata 7 ga watan Janairun shekarar 2025, Ama ya karɓi addinin Musulunci tare da zaɓar suna Muhammad a matsayin sabon suna, inda Sarkin Kano ya buƙace shi da ya nemi ilimin addinin Musulunci da kuma riƙe ƙa'idodin addini, kana ya yi masa addu'ar Allah ya sanya shi cikin salihan bayinsa, ya kuma gargaɗe shi da yin riƙo da kyawawan ɗabi'unsa tare da ci gaba da girmama iyayensa da biyayya gare su ba tare da la'akari da bambancin addininsu ba. Idan za a iya tunawa, Ama a baya ya samu karramawa lokacin da yake shugaban ofishin 'yan sanda a ƙaramar hukumar Nasarawa ta jihar Kano, a lokacin da ya ƙi amincewa da cin hancin dala 200 daga wasu da ake zargi 'yan fashi da makami ne, bayan sun sace sama da dala 750 daga hannun wani ɗan canjin kuɗaɗen ƙasar waje a watan Afrilun shekarar 2022. Dalilin hakan, hukumar kula da aikin 'yan sanda ta karrama Ama tare da ƙara masa matsayi daga babban sufetan 'yan sanda zuwa mataimakin kwamishinan 'yan sanda. Sannan kuma tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya karrama shi da lambar yabo a shekarar 2022 mai daraja ta aikin gwamnati. Wata ƙididdiga a Najeriya ta bayyana cewa yawan masu buƙata ta musamman ya haura mutane miliyan 35 a halin yanzu, inda kuma Gombe ke cikin jihohi masu kaso mafi yawa daga cikinsu. Bayanai sun nuna cewa an samu ƙaruwar kaso mai yawa na masu buƙata ta musamman a jihar ta Gombe ne saboda rikicin Boko Haram da ya yi sanadiyyar mayar da mutane da dama masu fama da nakasa, abin da ya sanya gwamnatin jihar kafa hukumar kula da lamuransu. Wannan al'amari ya jefa iyalai da dama cikin wani yanayi, yayin da al'ummar ƙasar ke fama da matsin tattalin arziki da tsadar kayayyakin abinci. To Allah ya kyauta. To daga jihar Sokoto kuma rai ne ya yi halinsa. Kun san cewa shi ajali, wani jami'in tsaron al'ummar jihar Sokoto da ba a bayyana sunansa ba ya kashe kansa bayan ya yi harbi bisa kuskure, bayan da jami'an tsaron haɗin gwiwa suka ceto mutane 66 da aka yi garkuwa da su. Farmakin da sojoji suka jagoranta ya faru ne a dajin Tidiballi da ke gabashin Sokoto. Da yake tabbatar da faruwar al'amarin, mai baiwa gwamna shawara akan harkokin tsaro Kanal Ahmad Usman mai ritaya ya ce jami'in ya rasa ransa ne bayan ya yi harbi bisa kuskure. Sauna matar 'yanci rani. Daga jihar Delta kuma, rundunar 'yan sandan reshen jihar da ke kudancin ƙasar ce ta kama saurayi da budurwa bisa zargin haɗa baki domin damfarar iyayen yarinyar. Lallai wannan shine ka haifi ɗa baka haifi halinsa ba. Kakakin rundunar SP Bright Edafe ya ce matasan sun tsara cewa saurayin ya kira mahaifin budurwar ya ce ya sace ta ya kuma nemi kuɗin fansa. Ya ƙara da cewa sun yi nasarar kama matasan ne bayan Mahaifiyar budurwar ta kai musu rahoton sace 'yarta a ranar 30 ga watan Disamba. Yarinyar mai suna Francis, 'yar shekara 21, ta je gidan saurayinta Prince kuma ta ba shi shawarar cewa su haɗa baki domin neman kuɗi a wajen iyayenta. Matashiyar, wadda ta yi magana daga baya a ofishin 'yan sanda, ta ce sun yi niyyar su raba kuɗin ne a tsakaninsu. Wannan fa shi ne bonono rufin ɗaki da ɓarawo. Babbar Kotun Jihar Kano mai lamba 11 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nasir Saminu ta zartar da hukuncin kisa akan wani mutum wanda kotun ta samu da laifin fashi da makami. To ai dama shi son zuciya ɓacin zuciya ne. Mutumin mai suna Abdulrahman Yakubu, mazaunin ƙaramar hukumar Bela da ke jihar Nasarawa, kotun ta same shi da yin laifin yi wa mutane da yawa fashi da makami ta hanyar amfani da mugayen makamai. Cikin mutanen da ya yi wa fashi har da wata mata mai suna Barista Hajara Lawan Ahmad, wadda ya yi wa fashin mota da kuɗi. To dama ai ƙarshen alawa ƙasa, kuma shi sarkin yaƙi baya jin tsoron galadima. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin, a madadin dukkan abokan aiki da suka dafa wajen ganin shirin ya zo gare ku bisa jagorancin Salim Muhammad Gali, sai ni da na shirya shirin na kuma gabatar, Hassana Suleiman Matazu, nake cewa sai mun sake haɗuwa da ku. Fakar numfashin mata bayan fitar su unguwa ya ci gaba da ƙabura. Za ku ji yadda aka yi kwance-kwance aka yashe wata baiwar Allah daga fitar ta unguwa. Waɗannan da ma wasu labaran a cikin shirin namu.